Kamar yadda ka ce mana tsinannu, to kai ma tsinanne ne. Allah Ubangiji ya tsine ma, kuma kai arne ne, arne.
Duk wani da ya kira ku arne ko arniya, duk inda kuka fi rinjaye, ku kashe shi, ku sare shi, ku yanke shi. Mutanen banza.
To kai ma tsinanne ne, Allah Ubangiji ya tsine ma, kuma kai arne ne, arne. Duk wanda Allah ya turo, duk mutanen da Allah ya turo musu annabawa suka ƙi amincewa da to tsinannu ne, kafirai ne. Kuma an ce ma kafiri, kuma kai kafiri ne. Kamar yadda ka tsine mana da mu da iyayenmu da malamai, ina malaman addinin Musulunci suke? Ya kamata
Ku kashe shi, ku sare shi, ku yanke shi. Mutanen banza, mutanen wofi. Ana fama da su, ba sa jin kunya, ba su da tausayi, ga talauci zai kashe su, ba su da komai a rayuwarsu sai magana addini, maganan kisa. Ba sa tsoron jini, ba sa shakkan kowa. Shikenan, ga talauci zai kashe su. Kullum magana Annabi Muhammad, Annabi Muhammad. Shi bai taimaki rayuwanku ba, ku ba komi ba. Suna haihuwan yara, suna tara yaran banza a gari, tsinannu kawai, mayaudaran banza, shegu. Shi yasa duk 'yan ta'addan duniya, kowane ɗan
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, yan uwa musulmi masu kallo na da saurare na daidai wannan lokaci. A wannan bidiyo, ko in ce audio, naga ana ta yayata shi a media. Akwai wasu da suka turo min shi ta WhatsApp. Ina ji tun kafin ma ya yayatu ya haka media. Ga wanda ya ji wannan sautin, an ce ɗaya ne daga cikin tsohon sakatarorin gwamnati wanda ake ce ma Babachir. To, a magana ta na farko da nake so, idan Babachir shi da ya wannan jawabi, to muna da sako kamar haka. Idan kuma ba shi ba ne ya yi wannan jawabi, to yana da damar da zai iya fitowa ya karyata. Amma in shi ne, muna da sako kamar haka zuwa gare shi. Na farko, jawabin da yake cewa duk wanda ya ce muku arne ko arniya, arniya is blasphemy, ku kashe shi, ku kashe shi, ku yanka shi. So muna so shi Babachir ya gaya mana menene ma'anan arne. Shin arne blasphemy ne? Domin dai kalmar arne Hausa ne. Bahaushe in ya ce mutum arne, abin da yake nufi duk wanda ba musulmi ba sunan shi arne. Ma'ana kama a ce disbeliever, wanda ya zama ba musulmi ba kenan, ba mai imani da addinin Musulunci ba. Sawa'un wannan mutumin Kirista ne, wannan mutumin Bayahude ne, wannan mutumin mushriki ne, wannan mutumin Bamajushe ne, da sauran abubuwa makamantan wannan. To shine Bahaushe yake nufi da arne. In kuma akwai wani bayani, wani Bahaushen da ya fi ni iya Hausa da zai iya fitowa ya yi min jawabin cewa arne yana da wata ma'ana bayan haka, sai fito ya jawabi. To shine jawabi: duk wanda ba musulmi ba sunansa arne. In kuma arne kalma ce ta da take bata wanda ba ta bata maka daɗi ba, to shikenan sai ka musulunta, tunda ma'anan kenan abin da ake nufi da arne kenan, wanda bai zama musulmi ba. In har zagi ne gare ka, to kagan an ce maka Kirista ma zagi ne, tunda da kai ba musulmi ba ne. In an ce maka ba Yahudi ma zagi ne. To kaga in baka so a ce maka arne, to musulmi zaka zama. Haka da faɗin kalmar arne da cewa Kirista da ba Yahudi duk ɗaya ne, illa iyaka Bahaushe ne a Hausansa, domin Kirista ai ba Hausa ba ce, daga Christian ne ko Christians a jam'i kenan, ko Christian. To kaga an samu singular and plural kenan. Ko kuma the Jewish, Bayahude, kaga Bayahude ya samu da asali ne daga Larabci, shi kuma daga al-Yahud, daga wato Yahud kenan, wanda in a Larabci ne Allah ya ce wa huɗu ila tayyib min alqawli wa huɗu ila siratal mustaqim, daga abin da ya shafi komowa, 'yan mun tuba kenan, wanda kalmomin ma'anan yana nan da yawa da jawabi mai yawa a cikin Larabci kenan. Ba majushi, almajus, daga Larabci ne shi ma. To Kirista kuma asali a Larabci Nasara ake ce mashi.
To idan muka koma baban ma cewa idan baka so a ce maka arne, Kirista ne kai? To in Kirista ne kai, shin wace irin Kiristancin? Asalin Kiristanci ko Kiristancin Bulus da ya juya ta? Domin mun san dai Bible dai da kake takama da ita ba da Turanci aka saukar da ita ba. In kuma kana so ka gaya mana cewa harshen Annabi Isa Turanci ne har da ya zama ka zama Kirista wanda kake so a riƙa kiranka da shi, to ka kawo mana inda aka ce harshen Annabi Isa Turanci ne. Kaga ba Turanci ba ne. Ba Turanci ba ne. An ce harshen sa Hebrew ne. To kaga idan ka ce kuma kai Kirista ne, Kirista kake so a kira ka, to a ina ne addinin Kiristanci ya koyar da kai cewa idan wani ya ce maka arni kisa ne hukuncinsa? Ka fito duniya ka gaya mu mutane amsa akan wannan. A ina ne? Wato abin mamaki game da wannan, kuma abin mamaki da ya ban mamaki, wannan faɗe ne daga cikin sakataren. Wannan ina magana in shi ya faɗa to wannan saƙon ta je mishi. Ɗaya ne fa daga cikin sakatarorin gwamnati na gwamnatin Buhari. Kusan cewa lalle an tafka, ana tafka dama ga ana tafka abubuwa a ƙasar nan marasu kyau. Idan irin wa'annan a ce su ne sakatarorin gwamnati, ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? Ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? So a ina ne addinin Kirista ya ce maka an ce maka arne is a blasphemy? Kai pointing out the verse. Ka zo ka karanta ma jama'a cewa gashi idan wane ya ce min arne yana nufin blasphemy ne. Mu kuma za mu kawo maka wurare mafi yau da yawa a cikin hadisi da Alkur'ani da yake nuna cewa in ka zagi annabi blasphemy ne. Kaga muna da dalili, kai kuma baka da dalili. Wannan kenan. Abu na gaba, ya ce mu musulmi 'yan ta'adda ne. Na biyu ya ce ba mu da magana sai maganan addini. Ya ce ba mu da magana sai maganan addini. Talauci na damun mu kamar zai kashe mu. Ka gaya min a ƙasar nan idan kana magana waye wanda talauci baya damun shi a ƙasar nan? Dukkan wanda yake ƙasan, duk wanda kaga talauci bai damun sa, ko dai wanda duban an kaka ba mana talauci a ƙasan, ko dai wanda yake barawon gwamnati ne ko kuma babban ɗan kasuwa, shine wanda talauci bai damun sa. Amma da kanan musulmi da Kirista waye bai fama da talauci? Har da zaka ce talauci yana damun mu kaza kaza, kamar ma mu ne kake da fara mu kake dura mu talaucin. Dukkan mu inna kullum fiha. Ba wanda zaka ce a ƙasar nan tsadan mai musulmi ta shafa. Musulmi da Kirista duka muna shan tsadan mai. Ba wanda zaka zo ka ce tsaron nan da ake fama da shi, rashin tsaron nan da kidnapping da ake a hanya, musulmi kaɗai ya shafa, har da Kirista ya shafa. Ashe kaga duk matsalolin Najeriya ba musulmi ne kaɗai ya shafa, har da Kirista. Ka ce muna ana fama da talauci kaza kaza. Abu na uku da yake cewa Annabi Muhammadu da muke ta tutiya da shi bai taimaki rayuwar mu ba. Kai ne baka sani ba, amma mu ko Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko ya taimaki rayuwar mu, tunda ko har ya zo man da addinin musulunci ya same mu da batattu, ya kawo mana shari'a. Ai mu ba mu abin da ya kai addinin musulunci. Duk wata arziki da Allah zai mana bai kai arzikin musulunci ba. Amma ba za ka san haka ba. La ya'riful islam man la ya'riful jahiliya. Ba za ka san haka ba sai ka zama musulmi. Muna kuma ka fatan kuma Allah ya musuluntar da kai, ya sa ka zama musulmi, za ka yi da ka sanin maganganun da kai. Fazazi ya yi gaskiya ga duk wanda yake cewa Annabi Muhammadu bai mana komai ba. Amsa yana wajen Fazazi, ya ce fada qaulul kuffar asabathu jinnatun fama huwa illa min jahannama junnatun. Bar maganganun kafare kan cewa wai Annabi mahaukaci ne. Bayyazu billah. Annabi ba kowa ba ne, bai zan kowa ga dukkan musulmi ba, face garkuwa ne ga jahannama. To kaga ko Annabi ya mana gata, tunda har in mun je lahira garkuwa ne ga shiga wuta. To gata ta ƙarshe kenan da Allah zai maka ya hana ka shiga wuta. Wulakanci ko ta ƙarshe da Allah zai maka shine ya kai ka wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Duk wanda ya shiga cikin wuta ya wulaƙanta. To kaga mu ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gata. Haramun alaihin naru man qalbun ahabbahu. Dukkan wanda ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam wuta ta haramta gare shi. Ko kaga ko shi ya taimaki rayuwar mu. Domin ina amfanin rayuwar da zaka rayu a nan duniya cikin aminci, bare ma kai dan Najeriya wace aminci kake da shi? Ko cikin daula, bare ma dan Najeriya wata daula kake da shi? Ka je lahira Ka shiga wuta. Ka je lahira ka shiga wuta. Hatta a cikin Kiristancin naku, blasphemy ga annabawa hukuncin kisa ne. Kisa ne. To saboda haka wai fa mutanen da suke cewa, ina su Dr. Gumi da suke cewa wai dabbobi ne mu da muke supporting ɗin abin da aka ma Deborah. To kaga wannan abin da ya fito yana faɗa. Ina wanda suke cewa, ina interfaith da suke cewa a zauna lafiya? Ina interfaith ɗin take yanzu? Idan da a ce interfaith ɗin ta gaskiya ne, ba yadda za a yi mutanen nan su riƙa zagi manzo Allah. Ba yadda za a yi su riƙa zagi manzo Allah. Ina yan interfaith ɗin? Ina interfaith? Where is the interfaith? Where is the interfaith? No any interfaith. Ba interfaith. Saboda babu wa respecting. We are not respecting each other. We are not respecting each other. To saboda kaga wannan yana daga cikin jawabi da nake so wannan mutumin ya fahimta. Da haka magana ka ta cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai mana kuma ba, wallahi Annabi ya mana riga da wando. Tunda yau gashi a cikin albarkacin kuma da baka san daɗin da muke ji ba ne. Wallahi cikin musuluncin nan da sai sa ka tambayi ƴan uwanka wanda suke musulunta, su za su gaya maka daɗin da suke ji a musulunci na imani. Na imani. Wannan shine jawabin mutanen da suke cewa fa a zauna ake fata a zauna lafiya kuma a arewa. Mun fi ku yawa arewa. Idan da mu ƴan ta'adda ne, kamar shine maganar shi ta ƙarshe da yayi, cewa mu ƴan ta'adda ne, duk inda ka ji ta'addanci musulmi ne. Musulmi ne ɗan ta'adda. Amma ai mun ga ta'addanci a hanyar da za a kama ƴan uwan mu ƴan ɗariƙa wajen su 20 aka yanka su. Mun ga ta'addanci a Jos a lokacin da Kiristoci suka je suka farma musulmai a masallacin Idi, suka kashe, suka ci namansu. Mun ga ta'addanci a can ƙasar Bayafara da ake kama 'yan arewa ana yankawa ba ji ba gani. Mun ga ta'addanci ai da Hitler ya yi abubuwan da ya yi, musulmi ne shi ma Hitler, ya kashe Yahudawa da yawa. Shi ko shi ma ba ɗan ta'adda ne ko a'a, musulman da ya zo ya kare kansa shine ɗan ta'adda. Mun ga ta'addanci ai mutumin da ba a tsokane shi ba ya zo ya tsokana, ba a tsangwame shi ba ya tsangwame mutum, tunda ba abin da muka ma wannan yarinya ta fito ta zagi manzon sallallahu alaihi wasallama. Mun ga ta'addanci yau a Maiduguri, yau gashi nan an sake samu wata ta zagi Annabi, ba abin da aka mata, kuma a ƙasar musulunci. Har ma a ce kafiran kudu, Kiristocin kudu sun fi ku sanin zaman lafiya da sanin ya kamata. Duk a cikin arewa mutane, ban dai sani ba ko wanda suka fito suka magana nan an arewa ne, amma mutum ɗaya ne wanda san arewa fito, Kiristan arewa fito ya damejin abin da Deborah ta yi. Amma galibin masu bidiyon nan suna cewa abin da aka yi ba daidai, abin da Deborah ta yi ba daidai ba ne, Kiristocin kudu ne. Har Kiristocin kudu sun fi ku sani ya kamata da wayewar rayuwa, da sanin ya kamata da zama da yan zamantakewa. Daga ƙarshe yana kira zuwa ga ina shi da yake magana cewa ta'addanci abin na mata, mun ga ai ta'addanci game da kisan Janar Alkali, aka jefa motar ruwa, aka je aka sanya gawansa a ruwa. Mun ga ta'addanci, mun ga ta'addanci, mun ga ta'addanci a Gwanin Gora, mun ga ta'addanci a Gwanin Gora da aka kashe mana yan uwan musulmi ba tare da mun yi komai ba. Mun ga ta'addanci, mun ga ta'addanci, tabbas mun ga ta'addanci. Yan uwan musulmi, musamman shi wannan mutumin, shi menene ake ce mai cizo ko da yake ta bayan mishi da ansa, kamata a koda yaushe idan ba janibin Annabi aka zo ba, mu riƙa sassauta zuciyarmu. Amma idan an zo janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu sassauci, maganan gaskiya kenan. Domin nan ka zo boda ta ƙarshe, duk wanda bai iya kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan na ba da ansa ga sauran musulman da suke ganin cewa ba komai ba ne da an yi dan Deborah ta zagi manzo Allah. Duk wanda bai iya duba mutuncin Annabi a babin wannan ƙofan mutuncin Annabi, to sauran lamura fa na addini ba su da kima a wajensa. Sallansa a banza, azuminsa a banza, zakkansa a banza, hajjinsa a banza, komai a banza yake. Inda ya hadda ta mutuncin manzo Allah bai ji komai ba, wato taba mutuncin, to wannan dan an hana sallah damuwan shi ne? Dan an zo ma addinin musulunci ya daina existing damuwan shi ne? Allah ya kiyaye. Wannan shine saƙon nawa. Jama'a, mu yayyafa ma zuciyar mu ruwan sanyi, mu ci gaba da haƙuri, mu riƙa nuna musu kyawun ɗabi'a na musulunci. Wannan shine abin da Annabi ya koyar da mu.
Wannan shine jawabin. Allah ta'ala ya mana tawfiki ya datar da mu. Assalamu.